Ku kun daɗe kuna harkar nan, ba ku hasashe ba irin ƙoƙarin da mutane suke yi ne gurin yin mining ɗin shine community effort don a ga an building ɗin.
Duk wannan hasashen ne, amma ainihin abin da suke nufi ɗin dole sai su, saboda ai an ce backing ne. Su kuma in aka ce za a yi backing ɗin wani abu, to dole wannan abun ya zama wani abu ne wanda yake da daraja a duniya, wanda mutane suke ɗaukan shi da daraja a duniya. So shi ne kamar yadda na faɗa, shi wannan community effort ɗin sai dai kowa ya ta faɗan abin da ya fahimta a ciki, amma ainihin abin da suke nufi sai su ne za su iya yin bayani akan wannan abin da suke nufi da community effort. Sannan batun farashi kuma, saboda za ka ji mutane na ta maganganu Wa Sidra zai fito $100, wasu ma har cewa suke $525, duk da dai wannan tsohon labari ne wanda
Kowa na hasashe. Tun farko ne aka rubuta haka cewa
kuma su an yi masu tambaya akan wannan farashin, suka ce wannan maganan ba gaskiya ba ne, ba inda suka ce Sidra zai fito a $525. So kuma abin da mutane ya kamata su sani, a kasuwar crypto akwai coins guda biyu. Sannan akwai akan coins ɗin nan guda biyu suna da ayyuka. Akwai coins da ake ƙirƙiransu akan ayyuka uku. Wani za ka ga akan aiki ɗaya yake aiki, wani akan biyu, wani akan ukun gaba ɗaya. So shi wannan Sidra na farko, kamar yadda na faɗa, akwai coins kala biyu: akwai liquidity coins, akwai kuma stable coins. Shi liquidity coins shine wanda yake da liquidity pool, wanda duk wanda ke harkan crypto in aka ce mai liquidity coins ya san me ake nufi. Coins ne wanda yake fluctuating, yana da volatility. Yanzu zaka iya ganin shi a $1, yau za a iya listing ɗin coins a $1, ba abun mamaki ba ne nan da shekara ɗaya ko biyu ka ji shi ya je $100,000 ko dala ɗari kaza. Ka ji shi ma, ko kuma a yi listing ɗin coins misali a canjin Najeriya a ce ₦200 ko 300, ka ji shi ya je 100,000. So wannan shine coins mai liquidity. Duk sanda aka ce liquidity coins, to a jerin waɗannan coins ɗin ake nufi. Sannan akwai stable coins. Su kuma stable coins su ne wanda ba sa gaba ba sa baya. Matuƙar darajar su baya wuce $1. Sannan iya saukan da za su yi baya wuce 0.95. Suna sauka ne kawai da kusan cent 5 kawai suke sauka. In ka ga sun sauka ƙasa da haka, to sai dai in wani matsala ne ya auku. So wannan shi su wa'innan su ne tsarin stable coins. To shi Sidra a cikin wane tsari yake? Yana cikin tsarin stable coins ne. Wanda idan su ya fara aiki, aka yi backing ɗin shi da abin da za a yi backing ɗin shi, zai tsaya ne a iya darajar shi. Kuma kamar yadda muka sani, a yanzu kaf kasuwan crypto ba wani stable coins da ya haura $1. So batun farashi, gaskiyar magana, abin da mutum ya kamata ya sani, duk ma abin da aka ce maka wannan stable coins ne, to ka bi ma meye stable coins ɗin, kuma ya ake yi ma ake samar da stable coins. Shine abin da mutane ya kamata su sani, ba wai kawai wani ya zo ya ce maka zai fito $100, zai fito $10, $50, dala, duk wannan kawai labari ne. Ka je ka bi ka sanya abin yake ma tukunna. Shi wannan Sidran ko kuma kowane coins da kake mining, shin a wane tsari yake a kasuwan crypto? Idan ka san a tsarin da yake, to yaya tsarin yake? Kamar yadda na faɗa, stable coins, ba wani stable coins a kasuwan crypto da ya haura $1. Shine gaskiyar magana. So amma ba wai ina cewa Sidra shi ba zai haura $1 ba ne, ko kuma zai fito ƙasa da $1, ko zai fito $1. Amma abin da muka sani ne wanda kuma shine haka. Dan babban stable coins wanda babu stable coins yanzu a kasuwan crypto sama da shi shine USDT. Ita ma bata haura $1 ba. Ita kuma an yi backing ɗinta da abu uku ne. An yi backing ɗinta da dala, dala America kenan. An yi backing ɗinta da gold, kuma an yi backing ɗinta da silver. To a yanzu in ka ga tana tafiya tare da dalan America ne. Darajar dalan America ita ma darajanta. So wannan shine stable coin. To shi ma Sidra yana kan wannan tsarin ne. Kaga USDT an yi backing ɗinta da abu uku. To shi ma stable Sidra za a yi backing ɗin shi da abu uku. Za a yi backing ɗin shi da community effort, wanda na ce har yanzu ba wanda ya san me suke nufi, saboda sabon wani tsari ne wanda ya shigo yanzu wanda ba mu san
da shi ba. Ƙirƙiro.
Yauwa, sannan za a yi backing ɗin shi da gold, sannan za a yi backing ɗin shi da silver. So wannan shi ne abin da za a yi backing ɗin shi da Sidra. Kuma kamar yadda na faɗa, shi stable coins bai haura $1. So amma shi harkan tsarin technology, musamman abin da ya shafi harkan blockchain, Dan ba a taɓa yin abu ba a baya, ba za ka ce ba zai faru ba a gaba.
Gaskiya ne.
To za su iya Sidra zai iya fitowa sama da dala 1, ya danganta da darajan abin da za a yi backing ɗin shi. Sannan kuma tsarin yadda ake backing na stable coins shine, kaga USDT, kamar yadda na faɗa, tana buga dala 1, kuma ita ce babban stable coins a kasuwan crypto. A yanzu circulating supply ɗinta yana buga dala, ko in ce market cap ɗinta yana buga dala biliyan 83 ne. Dala biliyan 83. Kaga za ka lissafa wannan kuɗin da ke kanta kenan. To in ka duba kuma total supply ɗinta, shi ma za ka ga haka ne. Saboda misali, yanda ake ƙirƙirar stable coins, yanzu in ka ƙirƙiri stable coins misali biliyan 1, guda biliyan 1, to in kana so ya kai dala 1, sai ka ajiye ruwan kuɗi na dala biliyan 1. Sannan wannan stable coins ɗin da ka ƙirƙira, kowanne zai kai dala 1. Idan ka ajiye mashi dala miliyan 500, to wannan stable coins ɗin naka zai fito ne akan 0.5 dala.
Saboda bai kai
Bai kai abin nan ɗin shi ba. So kamar yadda na faɗa, ba wani stable coins da ya haura dala 1, sai dai ƙasa da dala 1. Akwai stable coins da yawa a kasuwan crypto wanda darajar su ma bata kai ma rabin dala ba. Akwai USC. USC a canjin Najeriya bata wuce naira 1 ba, kuma stable coins ne, bata hawa baya sauka, kuma kuɗi ne wanda ake amfani da shi, ana siyan crypto, ana siyan kowane irin abu da shi a kasuwa.